Shiri da za ku kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Waye wannan?
Ban sani ba, ba wanda ne kira wallahi. Allah, wallahi, wallahi. Waye?
Gali ne.
Gali? Waye?
Gali ne.
To. Na'am Gali.
Hajjaji?
Na'am.
Na zo aikin nan.
Allah sarki. Eh, za mu iya barin gobe?
Gobe kuma?
Eh.
Gobe ai ina da aiki, sai dai mu bari zuwa jibi.
To Allah ya kai mu.
To.
Allah ya kai mu da rai. Na gode.
To sai an jima.
Na gode.
Wane ne?
Mai gyaran satellite ne. Mai gyaran dish ne.
Ke kika ce mai ya zo?
Eh, dama mun yi da yamma zai zo ya gyara.
Daga yanzu duk wanda kika sani zai zo, ki ɗauki waya ki buga masa, ki ce ba kya nan, kar kowa ya zo.
Ai ko da ban buga musu waya ba, idan sun ga mota na waje shigowa za su yi, sun san ina nan ai.
Ba sai mutum ya zo ya ga motar ki ba. Ki buga waya ki ce ba kya nan, kar kowa ma ya zo.
Ba ma wanda zai zo ai. Babu.
Wannan Malam Usman ɗin me yake nema a wajen ki ne?
Babu komai, na gaya maka malami na ne.
Ba karatu yake koya miki ba.
Da gaske nake gaya maka, karatu yake koya.
Tun da ya matsa da waya akwai wani abu, gaya min menene? Ki gaya min gaskiya, me zai dinga buga miki waya?
Ba wani abu, na gaya maka. Malami ne, ina koyar da ni.
Ƙarya kike, ba malam ba karatu yake koya miki ba. Me ya tsakaninku?
Ba komai, yadda na gaya maka ba komai.
Zan harbe ki fa. Za ki gaya min gaskiya ko ba ki gaya min gaskiya ba? Me ya tsakaninku? Me?
Na gaya maka gaskiya ne.
Kika ce me?
Malamin Islamiyyar ƴata ne.
Me yake nema?
Kuɗin Islamiyya ne yake nema a wurina, ban biya shi ba. Shi yasa yake kira ina ga.
Barka dai, Malam Usman. Ta kawo gyaran wayar ne, to kuma ba ta kusa, shine dai muka ɗan abun nan.
Ayya, dama na ga bata zo ta ɗauki yarinya bane ba. Yara kuma duk saura duk sun tafi gida. Saura ita kaɗai ya rage. Mu kuma za mu rufe makaranta ne, amma bari in ɗan ƙara bata lokaci, ban sani ba ko tana kan hanya ne.
Eh, ba mamaki. Me yasa kika yi min ƙarya?
Ka yi haƙuri.
Me yasa kika ce min yarki ta tafi ringin?
Na ce maka ka yi haƙuri, wallahi na san ka. Akwai ina ana labarin ka, ka shiga ka je ka kashe mutum kuma ka taɓa yin fyaɗe aka rufe ka. Kuma shi ke sun gaya maka inda 'yata take.
Waye ga miki na yi fyaɗe?
Ka ce ana faɗa.
Ba wanda ne wa fyaɗe. Kina ji? Shiga kwakwalwarki, babu wanda ne wa fyaɗe.
Kai.
Sahun ɓarawo na taka. Kin ga in ce miki dai na gode. Tunda kin ga ke baba ki ƙanwar mata gidan ce. Ni kuma aiki na tuƙi. Maganar da kika zo min da ita magana ce mai girma. Amma zan karɓe ta da jin daɗi da godiya, amma ta wani ɓangaren na duba babu yadda zan yi. To ai abu ne ba mai yiwuwa ba wanda ke tsammani. Kina tunanin ina matsayin direba Za su yarda su ce za su bani ke a matsayin mata?
Amma me yasa za ka faɗi haka?
To ai saboda na san abin da ba zai yiwu ba ne, Laila. Su masu arziki fa ba su taɓa so talaka fa ya ji daɗi a rayuwa ba. A yanda kike kyakkyawa da ke a gidan arziki da ilimi da gogewa, ni ana ganin ina fama da rayuwa, za su yarda su ɗauko ni su bani ke?
To me zai hana?
A'a. Ki dai magana dai ki dai kin ga dai mu bar ma magana auren nan tukunna yanzu a gefe ajiye ta. Ke yanzu in kin auren ma ko kafin wannan ma me plan ɗinki ne, me kike so ki yi a rayuwa?
Dama ni karatu nake so in yi, amma Hajiya ta hana ni. Ita burinta kawai na yi aure.
To amma in dai haka ne, ki gaya wa Alhaji mana, kin san shi ne shugaba, kowa a ƙarƙashinsa yake. Za su iya samun Hajiyar ya samu sai su tattauna su yi magana ko?
Ai na faɗa masa kuma yake min wasu maganganu ban ma gane me yake nufi ba.
Shi Alhajin? Kamar me kenan? A'a. Me ice miki Alhajin?
Alhaji. Aha. Alhaji. Alhaji.
Hajiya, kin fito ne?
Kusan ma na ɗan yi latti wallahi.
Ai ko Kabiru na can na jiran ki a mota.
To shikenan, sai na dawo.
Dawo lafiya.
Laila.
Na'am?
Ki yi ƙoƙari ki ɗora min girki da wuri saboda yau ba zan dawo da wuri ba.
To.
Au. Wai ba, ina kika ajiye min jarin takalma na ɗin ne? Kin san ke in kika yi ajiya in dai ba ke ba ne sai dai a hankali.
Yana cikin ɗaki.
Kai. Ai shikenan.
Laila.
Na'am?
Zo nan. Eh, ina so ki je ki gyara min ɗaki ne.
To.
Akwai magana ne?
Eh, dama Alhaji akwai wata magana da nake so na yi da kai.
To, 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 to. In magana ce faɗi, ai ba damuwa, faɗi, faɗi.
Dama ina so na yi karatu na zama likita.
Karatu?
Na faɗa wa Hajiya ta ce ita ba ta so na yi karatu, aure take so na yi. Shi yasa na ce ko za ka mata magana ka lallaɓa ta ta yarda, amma kar ka nuna mata mun yi maganan da kai.
To, to, ba zan gaya mata ba. Abin da nake so dai na ƙara miki, duk abin da kike so, ni zan taimake ki. Karatu ba a ƙasar nan ba, ko a wace ƙasa ce, ta maliki yawmaddini, ni zan taimaka miki, ki je ki yi karatu.
A nan ƙasar ma nake so na yi karatu.
Ta kwana gidan sauƙi. A nan ƙasar? Ki sa a ranki kin ma fara zuwa.
Na gode.
Yawwa. Ba ki da matsala.
Na gode.
Eh, Laila tsaya. Sai dai akwai wani abu kuma.
Menene kuma?
Ni ma za ki kashe min ƙishirwata. Kabiru, Wannan yarinyar kowa ya san a garin nan da kai ne kaɗai take wani mu'amala irin ta kusanci haka.
Alhaji.
Kai kake kai ta makaranta, kai kake ɗauko ta, kai kake nan da nan, nan da nan, nan da nan da ita. Ko kana da bakin da zaka kare kanka, ko kana da ba zaka ce ba kai ba ne?
Alhaji, ina so ka warware dukkan ƙullin da ka ƙulla. Ina ganin shi zai fi a'ala.
Wanne ƙulli kake nufi?
Za ka rantse da Allah Ubangijin da ya halicce ka. In ka yi ƙarya ya sani, in ka ɓoye wani abu ya sani. Cewar kai Alhaji ba kai ne ka banƙare Laila kai mata fyaɗe ba. Tambayar ka nake yi.
Na.
Za ka rantse, ka dubi girman Allah, ka rantse ka ce ba kai ba ne?
Na rantse da Allah, na rantse da Allah ba ni na mata fyaɗe ba.
Ya billah. Yanzu Alhaji, kana nufin za ka ji da ka ji kunyar duniya gwara ka je ka haɗu da mahaliccinka kenan akan abin da ka aikata.
Kabiru.
Alhaji.
In ka gaya mun gaskiya, zan je har wajen alkali na janye wannan magana.
Alhaji, ba na so ka janye. Idan ma baka fito ka yi abin da ya kamata ba, bari in gaya maka, ina da tarin hujjoji maƙil a kanka. Hujjata ta farko, duba wannan bidiyon ka gani.
Kabir. Alhaji, Alhaji ne ya mun fyaɗe. Alhaji.
Kuma wannan bidiyon bayan shi ina da gwammansu da yawa wanda zai iya tabbatar da wannan abun da ka aikata.
Kabiru, ka rufa min asiri.
Rufa ma asiri?
Ka rufa min asiri.
Rufa ma asiri ka ce? To, idan kana son rufa ma asiri Alhaji, sai dai ka yi min wani abu guda ɗaya. Ina so.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Baba Dan Audu, ba ka ƙoshi ba ne kake ɗaukar wa yaro tsokar nama?
An kai ka san abincin naku ne gidan masu kuɗi, ɗanɗanon nasa daban ne.
Kawu Ɗan Audu, ba zancen gidan masu kuɗi ba ne ba, daɗin daga sinadarin ne.
Wannan wani irin sinadari ne da wannan?
Dahir Spices shine sirrin girkin kowace 'ya mace.
Sai Dahir Curry har ki ɗan san uwar gida.
Shi ne ɗanɗanon da yake gyara kowane irin girki ba ya kashe kuɗi ba.
Sai ta zuciyar mai gidanki da sinadarin girki na Dahir Curry. Dahir Curry. Nemi naku a yau.
Dahir Spices.
Shi ne sirrin gida.
Mafi mishkila.
Girki ya sa kamshin girki sai Dahir Curry har ki ɗan san uwar gida.
Ina 'yan uwana maza da mata, na zo muku da wani albishir mai daɗi. Wannan ita ce Rizoli Creamer. Ita nake sha idan zan yi karin kumallo, ga daɗi ga kuma garɗi. Wannan shine Rizoli Cafe, yana ƙara mun kuzari. Kar ku manta, ga Rizoli Creamer ga kuma Rizoli Cafe.
Falisha! Faliha! Yaran nan fa na ji suna amsa. Faliha! Ya yi kyau. Waya, ku taso, ku taho. Yanzu na gane abin da yake faruwa a gidan. Dama duk madaran nan da nake nema ku kuke shanyewa a ɓoye? To yanzu za mu tafi sama in jan samu Daddy in gaya masa. Oya, mu tafi.
Daddy.
Daddy? Ina Daddy yake?
Yara yara, yara yara, wai mai kuke So, milki muke so kirima. Ya a sha shayi yara manya. A sha shayi yara manya.
Eh, babu shakka. Unity Milky Creamer ita ce tafi dacewa da yara har ma da manya, musamman ma idan za ku yi karin kumallo. Unity Milky Creamer ga daɗi, ga garɗi, ga kuma ƙarin lafiya da kuzari.
Mai ƙara lafiyan nan tana da daɗi.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Ƙawata, ba ni labari mana.
Wato ke baki damu da matsalar da nake cikinsa ba, sai dai ke kawai a baki labari.
Me zan damu da in sani bayan na san me matsalar da take damun ki?
Kin san matsala ta ba kika ce?
Kwarai da gaske.
Hani, baki san matsala ta ba. Da kin san matsala ta, da za ki gaya min.
Ƙawata, ni fa na san matsalar ki ƙwaya ɗaya ce, kuma bata wuce mijinki ba. Ko kuma kina da wata matsalar bayan wannan ne, ki faɗa min.
Ba ni da ita. Ita ce matsalata.
Kin ga ƙawata, ba cin mutuncin ki nake son yi ba. Amma gaskiya mijinki ba mijin rufin asiri ba ne ba.
Ba fashin mutunci ba ne. Ai duk abin da kika faɗa gaskiya ne. Saboda da a ce yana abin da ya dace, da yana kyautata min, to wa zai zage shi? Ai shi ya janyo wa kansa.
Ba ma maganar zagi ba ne, amma ƙawata, shin ko dai akwai inda kika gaza wurin kyautata masa a zamantakewar da kuke ke da shi?
Hani kenan. Kin san Allah? Wallahi wallahi babu abin da na rage shi da shi. Tun da muke da shi bai taɓa ƙorafi a kaina akan cewa ya tambaye ni wani abu na hana shi ko wani abin nan ba. Duk wani hakkin da ya rataya a kan ƴa mace game da mijinta, wallahi babu wanda bana sauke masa. To ni abin da nake tambayar kaina kullum kullum da kullum shine, me yasa yake toye min hakki? Me na masa?
Kin ga ƙawata, ki kwantar da hankalinki. Ni na tabbata duk abin da zaki yi ba za ki zama mai laifi a wajensa ba.
Na yadda da ke ƙawata. Ke kaɗai kika san ni, ke kaɗai kika san damuwata. Wallahi ina jin daɗin yadda kike ƙarfafa min gwiwa.
Muguwa.
Da baki haɗa ni da Jabir ba, ai ban san yadda rayuwata za ta kasance ba. Ai da na shiga uku na lalace.
Kin ga, idan har za ki dinga ba wa Jabir haɗin kai, to wallahi a duniya sai kin shana, kin ji daɗi, kin yi farin ciki fiye da wadda kika yi. Sai ya goge miki bakin cikin da kika yi a baya. Ke dai kawai ki ci gaba da ba shi haɗin kai.
Ke ana magana ne? Ai ni ko na ga alama.
Ni ko ya jikin Yusra?
To, da sauƙi dai za a ce.
To fa. Tana ina?
Tana ɗaki.
Kuma ya magana aikin? Ko dai har yanzu ba a samu kuɗin aikin ba?
Har yanzu bai samu ba.
Gaskiya halin mijinki sai ke.
Ya kike ganin da kai wa Jabir wannan maganan mana? Ko ya kike gani?
Jabir zai iya ɗaukan wannan kuɗi ya baki, amma sai dai ina kallon wasu abubuwa da za su iya biyo baya kafin ya baki ko bayan ya baki.
Wasu kamar me kenan fa?
Ya zaki da abubuwan da za su biyo baya idan Jabir ya baki kuɗin nan?
Abubuwa kamar wani iri?
Kin ga, yanzu idan kika shigo da wannan kuɗi cikin gidan nan, kin dai san dole mijinki sai ya tuhume ki inda kika samo kuɗin. Saboda ke dai ba wani kasuwanci ko sana'a kike ba, har da zaki samo kuɗi har naira 500,000. Wace amsa zaki ba wa mijinki idan ya tambaye ki a inda kika samo wannan kuɗin?
To, To ai ƙarya zan yi.
Ƙarya zaki masa? Ƙarya wace iri kenan? Zaki ce masa tsinta kika yi? A'a, ko kuma zaki ce miki shi sadaka aka baki? A'a, ce mishi zaki saurayinki ne ya baki kuɗin. Ki bani ansa.
Alhamdulillah. Daman ina neman ki. Na rasa yadda zan na same ki. Na neme ki ban same ki ba, amma yanzu gashi Allah ya kawo ki. Magana ce nake so mu tattauna, Hannatu, akan Aisha. Kin ganta nan.
Kenan ƙarata kenan za ka yi.
A'a, ba magana ƙara ba ce. Magana ce wadda za mu tattauna tsakaninmu mu fahimta. Wataƙila ina zuwa ita za ta iya fahimta ta, ke mun yi sautarin masaƙi kin ki kasa fahimta ta. Wataƙila in muka tattauna da ita, ita da yake Allah basira ɗaya ce da bambanci, za ta fahimci ina na sa gaba kuma me nake nufi.
To in ba ƙarata za ka yi ba, me kake yi kenan?
A'a.
Kin ga malama, ba ruwanki, ki shiru. Abban Yusra, me yake faruwa ne?
Ka san Allah? Wallahi cewar ka wani abu sai ya jawo mana mummunan matsala. Don haka tashi ka fita.
To. Na tafi. Okay. To, okay.
Ƙawata, dan Allah ina jinki, mu ci gaba da maganar mu.
Kina ji? Tambayar da na miki ɗazu ita zan ƙara maimaita miki yanzu. Wai ce mishi zaki saurayinki ne ya baki kuɗin ko ƙaƙa?
Haba Hani. Ta ya zan ce masa saurayina ne ya ban?
Ke yanzu wace ƙarya kika tanada wacce zaki faɗa masa?
Yanzu nan kina nufin babu wata ƙarya da zan iya masa?
Kin dai san fa duk ƙaryar da zaki yi wa wannan mutumin, ko ba daɗe ko ba jima sai ya zo ya gano ki.
Tabbas, wato Kabir mutum ne mai hikima, mai wayo, babu yadda za a yi in masa ƙarya wallahi Allah bai gano ba.
Ba ma wannan ba. Wannan mijin naki irin mazajen nan ne masu bin diddigi, wanda sai sun bi ƙwaƙƙwafi, duk wani abin da ke faruwa sai sun gano menene shi.
Yawwa, Hani, zan yi ƙarya da ke.
Wai ke me yasa kike so ki taimaki mutumin nan?
Hani, ba za ki gane ba ne. Wallahi ba shi zan taimaka masa ba, ‘yata zan taimaka.
Bari ki jin gaya miki. Ba kowane namiji kake taimaka mashi ba a rayuwar nan. Musamman irin wannan mijin naki, idan kika taimaki irin waɗannan mazan, wallahi kina wahale. Kin ga wasu mazan idan kika taimaka musu kin buɗe musu hanyar da koma menene ya zo gurin ki za su zo. Za su saki jiki, sun saba a ne musu, ba za su fita ba, su je su samu su yi maka. Saboda haka kar ki saba mai da wannan rayuwar, idan kika saba mai.
Hello?
Ya kike ƙawa?
Lafiya ƙalau.
Na ji kamar kina hanya ko?
Eh wallahi ina a daidaita sahu, kina ina?
Ina zuwa haka?
Gidan Aisha Musa.
Ina gidan nima.
A haba.
Eh.
To shikenan, a dai ƙulla mai kyau.
Kamar ya, me kike nufi?
A saboda na san hali in an haɗu.
Wace ce?
Kursum Barwa ce.
Ina za ta je?
Nan gidan wai za ta taho.
To. Mu shikenan. Allah ya kawo ta.
Ina mai baki shawara, ki iya zaranki. Duk wata ƙofa da za ta fallasa ki, tabbata kin toshe ta. Kin dai gane abin da nake nufi.
Hanni kenan. Na riga na toshe duk wata ƙofa za ta iya fallasa ni. Ke kina gani na ina da mugun taka tsantsan.
Bugu da ƙari, yin taka tsantsan ɗinki shi zai sa ki daɗe kina morar harka.
Ƙawata, kafin zuwan Jabir rayuwata, babu abin da na sani game da ɗa namiji in ban da ɓacin rai da takaici. Amma da zuwan Jabir, na gane cewa ashe akwai mamora ga ɗa namiji.
Jabir na musamman ne, in har kina tare da shi sai ya sa kin manta da mijinki.
Yaushe za ku haɗu?
Yau ma muka yi za mu haɗu da shi. Yanzu da haka yana can yana jira na.
Tunda yana nan yana jiran ki, in tashi in tafi kenan?
A'a, a'a, ni ban ce ba, sai dai in kin ga dama za ki tafi to.
To ai ni na zata korata ake yanzu.
Ni me zai sa in kore ki? Kar ki manta fa, ke ce fa sanadiyar haɗuwa na da Jabar. To akan me zan kore ki? Ke ma dai kin sani.
A'a to ai zolayan ki kawai nake, ke ma kin san halina. Kai wayyo Allah na. Me nake ne? Wa alaikum salam. Madam.
So ki zauna, hakin ƙara so kenan.
Wallahi fa har na ƙara so. To sassannin ku.
Yawwa, san da zuwa.
Yawwa.
Ya gidan?
Lafiya ƙalau. Tun da na ga kun haɗa kan nan kuna kuskus kamar zakaru, na san da wani abu. Wai shin wani waina kuke toyawa? Ta ƙwai ce ko ta gero?
Yanzu dai tun da already kin riga kin zo, sai ki zauna ki saurare mu ki ji a'a wacce ake toyawa.
Ai dama na san in dai kuka haɗu akwai abin da kuke tattaunawa.
Kin ga shawarwari nake bata ai kan yadda za ta huce takaicin auren wannan mijin nata, ta daina wani sa damuwa a ranta. Yawwa, in ka zauna takaicin ɗa namiji ma ai sai maka illa.
Takaici kuma? Ita ta ce miki tana takaicin zama da shi?
Ga abu kina gani a zahiri, abu ne fa wanda ke ma kin sani kuma ni ma na sani.
A'a, ni fa ban sani ba. Kuma ke ma da kike faɗan kin sani ɗin, a ina kika ji? Faɗa kawai kike don ki ji daɗi.
Me abin jin daɗi? Ai da ban sani ba da ba zan faɗa ba.
Ya aka yi kika sani?
Ta hanyoyi da dama.
Ta wayanne hanyoyi kenan? Ki gaya min ɗaya daga ciki.
Ta ɓangaren Aisha mana, kalle ta da kyau ki duba ki gani. Gaba ɗaya yanayinta ya nuna.
Me yanayin nata ya nuna?
Ki kalle ta ta kyau ki gani, kamar wacce mayu suka lashe, kullum fuskar ta ba annuri, kuma da ba haka take ba.
Ken da kike neman laifin mijinta ba, amma ni ban ga abin da jikinta ya nuna ba.
Wallahi ke dai Kursum kina da matsala, duk gaskiyar mutum sai kin yi ƙoƙarin ƙaryata shi, in dai ba ra'ayinku ba ne ya zo ɗaya. Haba mana.
Ke kike da matsala yadda kike ƙoƙarin raba ɗayan biyu.
Kursum Barwa kenan, ina mamakin ki yadda kike ƙoƙarin ɓoye gaskiya wallahi.
Wato abin da na fahimta, ke kike ziga ta akan ta bijire ma mijinta ko? Aisha Musa, in dai har ke kika faɗa mata halin da kike ciki da mijinki, to ko tabbas ba ki kyauta ba.
Haba Kulsum, gani nake kuna ganin yadda nake shan wahala a gidan nan. Daga ke har ita ai kun san halin da nake ciki.
Kin ba da dama har gida an shigo ana kushe mijinki. Kuma ina da tabbacin cewa idan ita ce ba za ta yarda da hakan ba.
Idan na hana a kushe mijina, ai ba zan hana a faɗa gaskiya ba.
Gaya mata dai, gaya mata. Wai ke Kursum, me yasa ita Aisha Musa ta fahimci mijinta mai laifi ne, ke kika kasa fahimta?
Shin wai ke yawa laifin? To ita ɗin ma da kike zaton yi mata laifi, baki sani ba. Hani, miji da mata fa sai Allah. Ki ji tsoron shiga tsakanin miji da mata. Ji yadda aka yi. Ke kike zuga Aisha take bijirewa mijinta. Aisha, ki toshe kunnenki. Ki daina sauraron zigin da Hani take miki. Idan kika yadda, to ko za ta kai ki ta baro ki.
Malam Kabiru, Ka san dalilin da yasa na kira ka?
Ranka daɗe. A'a, ban sani ba.
Kwana biyu ba ka shiga aji kana koya yara karatu. Sai dai ka yi shiru ka zauna kana ta tunani. Ga bisa dukkan alamu akwai abin da yake damunka. To na kira ka ne in tambaye ka me yake damunka.
Ai kuwa ranka daɗe, ai ba abin da yake damuna.
Ai Malam Kabir, da ba abin da yake damunka, ɗalibai da malamai ba za su fahimci halin da kake ciki ba har zo su sanar da ni ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ranka daɗe, ka san mutane, wataƙila akwai fahimtar da za su yi wadda take baibaici.
A'a Malam Kabiru. A'a Malam Kabiru.
Kamar na?
Ina so ka fahimta. Ai ko ni da na ganka a yanzu na ga duk ka lalace. Ba haka na saba ganin ka ba. Ai dole akwai abin da yake damunka.
Kawai ka sanar da ni abin da yake damun ka, Malam Kabir.
Wani irin ciwon kai ne mai zafi yake damuna. Wasu lokutan ma har yana hana ni bacci. To amma jiya na samu magani na sha, abin ya ɗan fara kawo min sauƙi insha Allah. Ina zaton in har na gama shan maganin, da yardar Allah komai zai warware.
To, amma dai abin da ke so in tunasar da kai, ka san yaran nan jarabawa ce take tunkaro su. Idan har ba shiga ji an koya musu karatu ba, in sun shiga ɗakin jarabawa me za su rubuta?
Magana gaskiya dai ranka ya daɗe. A yanayin da nake ciki yanayi ne wanda ba zai bani sukuni na zartar da abin da ake buƙata daga gare ni ba. Akwai yarinyata da ba ta da lafiya. To rashin lafiyar nata yana ɗaga min hankali, yana kautar min da hankali da dukkan abubuwan da na samu a gaba ban iya ida su ba. Wannan shine magana ta gaskiya abin da ya sa abubuwan da suke faruwa suke faruwa.
Subhanallah.
Wallahi.
To, Ubangiji Allah ya ba ta lafiya.
Amin dan alfarma Annabi.
Amma dai a daure a ɗan
Insha Allahu zan yi ƙoƙari na ga cewa na daidaita komai. Na gyara, na yi abin da ya kamata kamar yadda ake tsammani daga gare ni.
To Allah ya sa.
Da yardar Allah.
Allah ya sa haka.
Ina neman kuma afuwa da haƙuri kan ɗan wannan tangarɗa.
Babu komai.
Insha Allahu za a yi ƙoƙari a gyara.
Babu komai. Ai larura ce.
Insha Allahu.
Madalla.
Na gode sir.
Ba komai.
Na gode. Na iya tafiya?
Eh, ba komai, sai tafi.
Ɗan adam kenan. Wato har munafunci na ma ake yi. Ba ga ɗalibi ba, ba ga malaman ba. Ako. Ɗan adam.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Baba Dan Audu, ba ka ƙoshi ba ne kake ɗaukar wa yaro tsokar nama?
An kai ka san abincin naku ne gidan masu kuɗi, ɗanɗanon nasa daban ne.
Kawu Ɗan Audu, ba zancen gidan masu kuɗi ba ne ba, daɗin daga sinadarin ne.
Ikon Allah. Wannan wani irin sinadari ne da wannan?
Dahir Spices shine sirrin girkin kowace 'ya mace.
Sai Dahir Curry har ki ɗan san uwar gida.
Shi ne ɗanɗanon da yake gyara kowane irin girki ba ya kashe kuɗi ba.
Sai ta zuciyar mai gidanki da sinadarin girki na Dahir Curry. Dahir Curry. Nemi naku a yau.
Dahir Spices.
Shi ne sirrin gida.
Mafi mishkila.
Girki ya sa kamshin girki, sai Dahir Curry har ki ɗan san uwar gida.
A Malam Jumana. Ke faruwa ne?
A'a, ban gane ba.
Ina za ku je? Na ga kowa ya saka jallabiya kala-kala masu launi iri-iri.
Ban gane.
Biki za ku?
A'a. Ai sabon wanka kenan.
Au, sabon wanka?
Kwarai kuwa.
Ina zan samu?
SDU Trading Company sun hutar da ku zuwa ƙasashen waje don sayan jallabiyoyi. Domin kuwa suna kawo muku su har nan gida Najeriya kuma cikin farashi mai sauƙi. Ku hanzarta garzayawa Kantin Kwari, gidan gwamnan Maraɗi, shago mai lamba 1, 2, 3 har ma da 4. Ko ginin Ganduje, shago mai lamba 6, 7, 377, 378, 389 da 509. Domin sayan jallabiyoyi, sayan ɗaiɗai ko sari. SDU Trading Company, rahusa, aminci da inganci shine takenmu.
Assalamu alaikum salam.
Mami! Mami, ina ta miki magana a falo baki ji ni ba.
Tsaya dai tukunna. Ya magana anko da na ce ki tura ma ƙawayena? Duk sun ce ba su samu ba.
Momi, tun jiya nake ƙoƙarin in tuttura ma kowa ya ƙi dropping. Kuma Daddy ya ce kar in ƙara tambayin ya Mama ya sai min data.
Kwantar da hankalinki, nesa ta zo kusa. Kishi ya kare, yunwa ta kau. Amma wannan sharhin da na yi miki za ki same shi kaɗai ta manhaja Bilal Sada Sub. Bugu da ƙari, a duniyar manhajar data subscription, Bilal Sada Sub shi kaɗai yake da USSD code cikin sauri, cikin sauƙi, cikin inganci. A manhajar Bilal Sada Sub kaɗai za ki samu wannan tagomashin.
I love you, Mom.
I love you,
Shi sa nake son ki. Zuciyata ta yi fari, bari ma ki gani yanzu yanzun nan zan je in nemo, bari in shiga App Store. Kai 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 kai, Mommy, kin yi gaskiya.
Manhajar Bilal Sada Soap mu ne na farko, kuma mu ne warakarku a duniyan bukatunku na yau da kullum. Manhajar Bilal Sada Soap mu ne jagaba. Sai kun zo.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ke, ‘yar halakin ƙyambato.
Allah. Ko dai ma na yi kike yi a gidan nan?
Wallahi ba neman ki nake ba, amma kin san wani abu ne?
Sai kin faɗa.
Kin san jiya ya kusa ya kwaɓe min?
Ban gane ba, ki min bayani me ya kusa ya kwaɓe miki?
Jiya muka fita ni da Jabir.
To.
Muka je shopping.
Alright.
So da muke hanyar dawowa, kawai sai motar Jabir sai ya kaɗe wani mai mashin.
To fa.
Kina ji na?
Eh.
So sai dai muka tsaya, shi ma mai babur ɗin sai ya faka a gefe.
Eh.
Sai Jabir ya fita. Ya tafi, sai da bayansa. Ina zuwa, kin san wa na gani?
Sai kin Eh?
Kin san Kabir ne?
Kawa?
Ke, ba ma haka ba ne. Kin san Ba nan ban gama ba, ayan baki ba gama baki labari ba.
Dai bai gan ku ba, bai ganki ba.
Ina ganin sa. Kawai sai na koma cikin mota na zauna. Sai na kwantar da seat, in gaya miki na noke. Sai suka gama settling ɗinsu da waye waye, sai ya dawo. Sai ya shiga mota. Muna tafiya. Kawai sai ba ga Kabir ba. Ya nufo mu da mashin. Ca nake zai tsayawa zai auren mota, kawai sai ya wuce.
Ha.
In gaya miki yana zuwa sai na ƙara nokewa. Kin san Allah hani, wallahi wallahi tun da uwata ta haife ni hankali na bai taɓa tashi kaman jiya ba.
Ai ba ke ba, ni ma kaina da kike ban labari. Ai in ballin ya tashi gaba ɗayan mu ya tasanwa. Kin ga ƙawata, shawara ɗaya zan baki. Duk yanda zaki, kin ga lokacin da kike fita shopping ɗin nan, ki dinga sanin lokutan da za ku dinga zuwa shopping. Ba ko da yaushe in ya ce zo ku tafi shopping ki bi shi ba, saboda kin san kada wata rana a je a jiyo ne a haɗe.
Ai ke baki sani ba.
Ha.
Ke kin san ina da taka tsantsan. Ai babu yadda za a yi ma in bar Jabir ma ya san akwai wani abu a tsakanina da Kabir. Ai na san takuna. Kuma me zai kai ni?
Mijinki na da wayo ƙawata. Ke dai kawai a kiyaye.
Me zai kai ni? Ai ni yanzu nan tun daga lokacin na yi wa kaina kiyamar laili. Ni? Ai.
Ƙawata, nemo min ruwa, labarin da kika bani ba ƙaramin tashin hankali kika sa ni ciki ba. Ishiru, nemo min ruwa in sha.
Kika shiga tashin hankali, ai sai kin gani jiya.
Ke?
Wai Malam Kabir, na ga har an shigo second period ban ga ya zo makaranta ba, lafiya kuwa?
Ya shigo, amma dai ɗazu muna tare da shi a waje. Na ji principal ya aiko an kira shi.
To, Allah ya sa dai ba wani abu ne ya sake faruwa ba.
To, ba zan dai iya cewa komai ba, amma dai a zargin da nake yi shine na san dai yana da problem a class. In ya shiga class baya koyarwa yadda ya kamata. To ina tunanin kuma kaga exam ta gabato, kaga komai zai iya faruwa.
To, in dai matsala ce wannan ai sai ya haƙuri, matsala ai tana kan kowa, kowa yana da matsala ai.
Wa alaikum assalam.
Dan halak ya ki ambato. Ya barka da.
Yawa.
Malam Kabiru, ka shigo kenan.
Wallahi Allah ya yi.
Ai.
Ka ji fa, yanzu yanzun nan ko minti ɗaya ba a yi ba, yanzu ne na gama tambayarsa.
To Allah sarki.
Wallahi yake ce min principal ya kira ka.
Eh, ƙwarai kuwa. Ƙwarai da gaske. Ina wajen sa.
Ah. To, na ja in kaɗa ƙararrawa? Ina da class.
Ni ma kaina ina da period ta uku ne ko ta biyu ne, lokaci yayi. Masha Allah. To, bari mu je mu ba biya yara hakkinsu. To masha Allah.
Assalamu alaikum.
Ah, wa alaikum salam.
Kaga manya.
Yar wannan kyan haka?
Ai to na ga ke ce kika zage sai wani kwalliya kike a banki.
Daga ina?
Daga gida fa.
To ya jikin maman?
Ta samu sauƙi sosai.
Wallahi ban kyauta ba tun da na je su ɗaya. Wallahi ban ƙara zuwa, gaskiya ban da kirki.
Kake wani damu. Ta samu sauƙi sosai ina gaya miki. A'a. Ba dai unguwa za ki je ba ko?
Wallahi da mu fita za mu ni da Hani. Ya dai?
Ba komai.
A'a. Haba Kulsum. Kulsum. Ta ya za ki taso takanas ta Kano ki zo har gidana? Sannan ki ce min ba komai. Ai ba ki taɓa zuwa gidan nan ba dalili ba.
To gaskiya dai haka ne. Tunda kika gani na zo, akwai dalilin zuwa na.
To, ina jin ki.
Aisha Musa, tunda nake da ke ban taɓa ƙin gaya miki gaskiya ba. Don haka ba zan fasa gaya miki gaskiya ba. Yanzu ma gaskiya na zo in gaya miki, kuma ina son ki fahimce ni.
To Kulsum, ina jin ki. Wace gaskiyar kike son ki gaya min?
Akan Hani ce.
Hani fa kika ce?
Ƙwarai kuwa.
To, wannan karan kuma me ta yi?
Abin da Hani take gaya miki, ba shi ya dace ta gaya miki ba. Ina baki shawara. Kada ki yarda da abin da take gaya miki. Wallahi ba alkhairi ba ne. In ko kika ce za ki yarda da abubuwan da take gaya miki, to ko za ki yi nadama, kuma a lokacin da za ki yi nadama, nadama ba ta da wani amfani.
Hani fa tana magana akan reality ne. Hani ta fahimci halin da nake ciki, ke kuma baki fahimta ba. Shi yasa kike ganin kamar ziga ne take.
Okay, you mean ba ziga ki take ba. To idan ba ziga ki take yi ba, me take yi?
Kawai ƙauna ce.
Kar ki yaudari kanki, Aisha Musa. Aisha, tsakaninki fa da mijinki sirrinki ne. Bai kamata a ce kina gaya ma Hani sirrin da ke tsakaninki da mijinki ba. Ki sani duk mijin da Allah ya zaɓa ma mace shine alkhairi a rayuwarta. Shin wai ke yanzu kina masa irin waɗannan ɗabi'un, ba kya tunanin zuwa gaba idan Allah ya azurta shi fa ya za ki kenan? Abin da kike yi fa ba daidai ba ne. Ki ji tsoron Allah, ki gyara ɗabi'unki. Ina gaya miki gaskiya a matsayinki na ƙawa a gare ni kuma aminiyata. Kin sani ba ni da kamar ki, ba ki da kamata. Aisha, mun riƙa faɗa ma junanmu gaskiya. Ki ji tsoron Allah, ki canja ɗabi'unki, ki zauna da mijinki lafiya.
Kabiru.
Alhaji, na jin ka.
Don Allah, ina so ka taimake ni ka goge wannan bidiyon. Kada ka bari ya fita. Idan ka bar wannan bidiyon ya fita, a rayuwata ta lalace.
Wai Alhaji, tun farko me ma yasa kai wa Laila fyaɗe?
Kabiru, ba za ka gane ba ne. Na farko dai aikin shaiɗan ne. Na biyu, wallahi ba zan ma ƙarya ba, na daɗe ina sha'awar yarinyar nan. Na yi ƙoƙari, na yi ƙoƙari, duk na bi hanyoyin da zan bi na jawo hankali yarinyar nan, ta ƙi ta saurare ni, ta ƙi ta biya min buƙatata. Ya kake so na yi?
To me yasa ka danganta hakan da ni?
Gaskiyan magana, na tsane ka ne da maganar duk wani dangantaka tare da ita. Saboda yarinyar nan, saboda kai ne ma ta ƙi biya min buƙatata. Ba wanda take saurara sai kai. Ya kake so na yi?
Idan kai ne a matsayina, ya kake so?
Yarinyar nan tamkar uba ta ɗauke ka. Amma ka zo ka keta mata mutunci, ka keta mata haddi, ba tare da lura ko la'akari da yadda take kallon ka ba. Kai yanzu idan a ce ‘yarka ce aka yi ma haka, ya za ka ji a ranka?
Kabiru, don Allah ka bar wannan magana. Kamar yadda na gaya maka, duk abin da kake so ni zan biya maka buƙatarka.
Ai abin da nake so na riga na gaya maka. Kuma matsawar ban samu abin da nake so ba yanda na faɗa maka, to ka tabbatar da cewa duniya ta gama ganin wannan bidiyo.
Kabiru, don Allah ina so ka canza wannan sharuɗa.
To sunana da ka ɓata fa.
Kabiru, ko nawa kake so zan baka. Kuma zan je na samu alƙali na roƙe shi ya janye wannan kes ɗin. Duk abubuwan da na yi alƙawari zan yi maka.
Alhaji, babu wata alfarma da za ka nema ko wani kuɗi da za ka kashe da zai goge wannan baƙin fentin da ka shafa mu. Wallahi ba ka da imani, ba kuma ka tsoron Allah. Kai yanzu kana nufin gwara ka ji kunyar duniya da ta mahaliccinka kenan. Me za ka ce wa Allah a ranar sakamako lokacin da aka ɗauko fayil ɗinka, Ubangijinka ya tambaye ka meye dalilin da ya sa ka yi wa Laila fyaɗe?
Ba ni da abin da zan ce. Astagfirullah, astagfirullah, ba ni da abin da zan ce.
Ka ga bidiyon nan? Na gama rarraba shi tuni inda ba ka zato. Aƙalla a cikin mutanena na hannun dama na da haguna na raba ya kai mutum bakwai.
Inna lillahi wa inna.
Kuma ina nan kan bakana zan ci gaba da rabawa har in ban kai ga cimma burin abin da nake so ba. Sannan kuma na ƙara tabbatar musu da cewa da zarar lokacin da wani abu aka ga cewa ya same ni, ko ba a ji kiran wayata ba, ko ba a ganni gaba da gaba ba, ko wani abu makamancin haka, na ba da umarnin kan cewa su saki wannan bidiyo su watsa shi duk inda ya kamata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wannan shiri da kuka kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Baba Dan Audu, ba ka ƙoshi ba ne kake ɗaukar wa yaro tsokar nama?
An kai ka san abincin naku ne gidan masu kuɗi, ɗanɗanon nasa daban ne.
Kawu Ɗan Audu, ba zancen gidan masu kuɗi ba ne ba, daɗin daga sinadarin ne.
Wannan wani irin sinadari ne da wannan?
Dahir Spices shine sirrin girkin kowace 'ya mace.
Sai Dahir Korin har kiɗan sama uwar gida.
Shi ne ɗanɗanon da yake gyara kowane irin girki ba ya kashe kuɗi ba.
Sai ta zuciyar mai gidanki da sinadarin girki na Dahir Curry. Dahir Curry. Nemi naku a yau.
Dahir Spices.
Shi ne sirrin gida.
Mafi mishkila.
Girki ya sa kamshin girki sai Dahir Korin har kiɗan sama uwar gida.
Baiwar Allah, da Allah tun ɗazu ina ta bin ina ta son in tambaye ki amma kunya nake ji.
Kunya kuma baiwar Allah? Ki tambaye ki mana kanki tsaye.
Wallahi na gani sai faman wani glowing kike yi kuma na ga ba wani kwalliya kika yi ba.
Wannan da kike gani shine sabulun Diba.
Insha Allah zai gyara miki lafiyar fatar ki. Ina da aure fa. Kina da aure? Ba ki da damuwa. Wannan yayi amfani da shi. Wannan shine sabulun Diba. Babu shakka idan kuna amfani da shi, fatar ku za ta yi alfahari da ku. Ko kuma maza, ga naku Snow.